To idan har ka san matarka ɗaya, ina ke ma idan kin san ke kaɗai ce wajen mijinki, fita kina. Domin wannan matsala ce wadda zan faɗi, wadda take faruwa a tsakanin wanda yake da mata fiye da ɗaya da kuma wanda take tare da 'yar uwar zamanta. To saboda haka ku fita ku yi nan, dan arewa mata kaɗai fita. To na farko dai, ko kun san cewa akwai wani abu wanda ake ce mai wai ɗan baka? Bin sani ba ko kun sani, ko in ma ba ku sani ba, ku tsaya ku ji yadda abin yake. Shi ɗan baka wani abu ne wanda ake wa ɗa namiji wanda zai kasa kuzari kwata-kwata, kuma abin yana faruwa ne ga mai mata biyu, uku zuwa huɗu. Bai faruwa idan har mace ɗaya ce, ba za ta yarda ta yi ɗan baka ba. Shi ɗan baka yadda ake yi, ɗaya daga cikin mataye guda biyu ko kuma guda uku ko guda huɗu, a ɗaya daga cikinsu za ta je ta tahi tsaye, ta yi surkulle, ta shiga ta fita, ta zo daidaita, ma'ana ta hana gaban ka motsawa kwata-kwata idan har a wajen wata kake. Duk yadda ka kai ga ƙarfi ga himma, ka taho za ka shiga ɗakin wancan, kana shiga ɗakin, duk yadda za a yi gaban ba zai yi motsi ba har sai ka dawo wurinta. Mata, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Bai cancanta ba, kin shiga haƙƙin shi, kin shiga haƙƙinta, kwata-kwata bai cancanta ku riƙa yin irin haka ba. Saboda haka bai cancanta ba kai ɗa namiji idan ka ga irin wannan yanayin, to ba wani abu ne aka maka ba, ɗan baka ne aka maka. In a wurinta ne lafiyar ka garas, idan kuma ka tafi wajen wata sai ka kasa komi, abin bai yiwuwa. Wannan shine ake cewa ɗan baka. Ke ma ƴar uwa wadda ƴar uwa take zaune da ƴar uwa, idan kika ga namiji ya ƙi yin wannan abubuwan, komi an yi an yi, to wannan abin shine ake ce mai ɗan baka. Akwai kuma yadda ake warware shi bi iznillahi ta'ala. Bidiyo na gaba wanda zan fito fuskata, zan gaya muku sirrin yadda ake warware wannan ɗan baka. Za ku riƙa warwarewa da kanku a cikin gidajenku. Daga ƙarshe, dan Allah kar ku manta ku shiga cikin YouTube channel ɗinmu ku yi mana subscribing. Ni a Darakana ina godiya. A ni ma fa ba ni da ko guda ɗaya, bari in yi nan.